Za ga cewa da yawa daga cikin waɗanda suke kan biɗa ba wai ilimi ne ba su da shi ba, suna da ilimi. Har ma waɗansu su suna yi wa malaman ahlus suna tunkahon su suka karantar da su, ko sun fi su larabci, ko sun fi su kaza, ko sun fi su kaza. Amma inda rikicin yake shine ilimi mai albarka, ilimi da mai shi zai bautata wa Allah da shi, ya ɗora iyalansa a kai su bautata ma Allah da shi, a ga 'ya'yansa sun ɗara sauran 'ya'yan unguwa kirki, ko ba haka ba? Sun ɗara su imani, sun ɗara su tausayi, sun ɗara su jin kai, sallah a masallaci, qiyamul laili, matansa haka sun ɗara sauran matan unguwa kirki. A ga almajiransa na kusa sun ɗara sauran gama garin mutane wanda ba muƙarrabansa ba wajen gaskiya, wajen riƙon amana, wajen sanin ya kamata. Ilimi ya yi albarka kenan. Amma da ya kasance ilimi kawai na idan na buɗe baki a ji shi, amma a aiki na da maganganu na babu shi, to wannan bai zama ilimi ba kenan. Ina fata an fahimta. Wai shi yasa marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da gafara, lokacin da ya littafin sa al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, sai aka ce wai a ciki wani malami, wani professor a wata jami'a yake cewa wai a ciki akwai kuskuren nahawu guda 80 a ciki. Kuskuren nahawu guda 80. Sai marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da gafara, yace in an karanta ana fahimta. Ba haka bane ba? In dai ana fahimta ba shikenan ba? Nahawu kan ba kwalliya bane ba? Sai shikenan, in dai ana karanta ana fahimta shikenan. Ma'ana sun so su ɗauke shi daga abin da ya isar a cikin littafin a koma rikicin nahawu. Har kullum yan biɗa suna da irin wannan, ya kamata malamin sunna ya gane wannan. Idan akwai wani abu wanda ka kai su bango a kai, sai su kirkiro wani abu daga dan ku riƙa rigima a kai, to sai kai kamar baka ji su ba, kai ta kwankwasa waccan ƙofar da ka kai su bango. To in baka gane ba sai su cire ka daga wannan ka'idar, sai ku tafi wata ka'ida daban. Ma'ana su suka baka ajanda, kai baka da ajanda. Amma in kana da ajanda kullum, ba wai sai ka wa mai biɗa raddi ba. Kullum in za ka yi karatun sunna, raddi ne ga ɗan biɗa. Ka sani baka sani ba, nawaita lam tanwi, ka yi niyya baka yi niyya ba, wallahi in da za ka karanta sunnar ma'aiki to raddi kake gare shi, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko ka yi niyya ko baka yi niyya ba, shi ma ko ya ce kai masa ko bai ce ba, saboda kai sunna kake, shi ko biɗa yake, ka kuma kishiyoyin juna ne. Ina fatan kuna fahimta. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ubangiji ta'ala ba shi da waɗanda suke azzalumai.